Deco ya tabbatar da shirin Barcelona akan ɗan wasa Ronald Araujo da Frenkie de Jong. Ana alaƙanta ɗan wasa Ronald Araujo da ɗan wasa Frenkie de Jong barin Barcelona. Deco ya yi magana akan jita-jitan canjin wuri game da 'yan wasa biyu ɗin, kuma komar Marc Andre ter Stegen. Amma dan Allah dan uwa, kafin mu shiga, ka ɗore kamar liking, kamar subscribing, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Daraktan kula da wasannin ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Deco ya musanta game da siyar da ɗan wasa Ronald Araujo da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Dan wasa Ronald Araujo da sunan shi ya kasance a kafafen yaɗa labarai na Jamus, wanda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana zawarcin sa a cikin 'yan watannin nan. Haka kuma ana alakanta ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke Ingila. An daɗe ana alakanta ɗan wasa Frenkie de Jong da ƙasashe, tare da wasu jita-jita da aka bayyana ake zargin tayin ya zo ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. A hali yanzu dai Barca tana cikin matsin kuɗi, amma duk da haka Deco ya bayyana cewa ba abin da zai motsa, ba wani abin da zai faru. Deco ya gaya wa Movistar lokacin da aka tambaye shi game da su, inda Deco ya ƙara da cewa suna da kwantiragi kuma muna so mu ci gaba da kasancewa mafi kyawu, kuma 'yan wasan nan su ne mafi kyawun 'yan wasa a ƙungiyar, saboda su 'yan wasan ƙwallon ƙafa ne na yanzu da kuma nan gaba. 'Yan wasa ne da suka samu 'yancin kasancewa a Barca kuma suna samun girmamawa daga magoya bayan kulob ɗin, saboda haka muna so mu ci gaba da dogaro da su. Dan wasa Ronald Araujo ya cimma yarjejeniya a cikin shekarar 2022 kan kwantiragin da zai kai shekarar 2026. Haka shi ma kwantiragin ɗan wasa Frenkie de Jong kuma zai ƙare a shekarar 2026. A hali yanzu dai sunan ɗan wasa Frenkie de Jong ya fito fili kan ikirarin da ake yi na baya-bayan nan cewa bai ji daɗin zama a Camp Nou ba, kuma ƙungiyar za ta iya siyar da shi. Kuma har ma Deco ya gana da ɗan wasan da kuma wakilin ɗan wasan domin tabbatar masa cewa Barcelona ba ta da hannu kan wannan jita-jitan.
Jami'an Barcelona sun yi aiki tuƙuru a 'yan shekarun nan don dawo da kulob ɗin daga ƙangin mantar da kuɗi, saboda a halin yanzu an sha rage kwangiloli kuma an siyar da manyan 'yan wasa domin rage tsadan da ake fama da shi da kuma samun sabbin kuɗin shiga. Har ma an amince da siyar da ɗan wasa Frenkie de Jong ga Manchester United a lokacin rani na shekarar 2022, har sai da ɗan wasan ya ja baya a bisa wasu matsaloli da ya sa ya aka yi koma baya akan wannan yarjejeniya. Amma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Joan Laporta ya yi ikirari a farkon wannan watan cewa ana iya ganin haske a ƙarshen rami. A wani furcin Laporta da ya inda ya ce idan muka haɗa kasafin kuɗi,
to za a iya kawo ƙarshen mafi duhun tarihin FC Barcelona, in ji shi. Ƙudurin kasafin kuɗi da muka yi a halin yanzu yana ƙara sama mana ƙarin kuɗi ba tare da sayar da ko kadara ba, wato ɗan wasa yake nufi. Kulob ɗin yana yin wasu ayyuka masu kyau a nan. An rage kashe kuɗi da kuma basussuka a cikin shekaru 2 kawai, da kuma rage 'yan wasa da aka yi masu yawan albashi, kamar 'yan wasan da suka tafi, ɗan wasa Ousmane Dembele, Sergio Busquets, Gerard Pique, har ma da ɗan wasa Antoine Griezmann. A hali yanzu dai Barca ta yi ƙoƙari kuma na dab da ta kawo ƙarshen matsalar kuɗi, duba da yadda take so ta haɓaka ƙungiyar da ƙananun kunshin matasa kamar irin su ɗan wasa Lamine Yamal, Gavi da kuma ɗan wasa Fermin Lopez, har ma da irin su Pau Cubarsi da kuma ɗan wasa Victor Roque, kuma hakan na iya zama abin ban sha'awa. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasa Joao Cancelo ya yi gaggawar yabon matashin ɗan wasa mai suna Pau Cubarsi bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa Getafe a gasar La Liga. Matashin ɗan wasa Cubarsi ya sake fito da wani sabon abin mamaki a Barcelona, inda ya samu yabo da yawa ga kocinsa bayan nasaran. Matashin bayan an tashi a wannan wasan ya shiga kafafen yada zumunta na yanar gizo na shafin shi na Instagram, inda ya wallafa sakamakon murnar nasarar da ƙungiyar ta samu, wanda hakan ya ɗaga jaridar ƙungiyar zuwa matsayi na biyu. Dan wasa Cancelo ne ya yi saurin bada amsa da saƙon rubuta Frank Beckenbauer Cubarsi, wanda hakan ake ganin babbar ƙuri'ar amincewa ne daga Cancelo, tare da kwatanta shi da ɗan wasa Beckenbauer. A bayyane yake gwarzon ɗan wasa ne. Dan wasa Beckenbauer dai, wanda Cancelo yake kwatance da shi da ɗan wasa Pau Cubarsi. Dan wasan da ya ɗaukaka a gasar cin kofin duniya a matsayin ɗan wasa. Bajamushan dai, wato Beckenbauer, an san Bajamushan ne don ƙwarewar wasan ƙwallon ƙafa, juzu'i da iya mai da mamaki, kuma ya fayyace matsayi mai shara a lokacin aikinsa. Ba tare da wani tantama ba, yana iya share duk wani ɓangare a wajen tsaron baya. A hali yanzu da an bayyana ɗan wasa Pau Cubarsi a matsayin mafi kyawun ɗan wasa da muke da shi a ɓangaren tsaron baya. A hali yanzu da an samu sabon tayi daga Saudi Pro League, wanda tayin nasu ne ya zo kan sunan Marc Andre ter Stegen daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad. Al Ittihad dai sun kasance suna sha'awar mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa mu ta Barcelona. Tawagar Larabawan da ta yi tayi ga golan Barcelona, a cewar gidan jarida mai suna Relevo. Tuni dai Marc Andre ter Stegen ya sake dawowa a matsayin farko na farawa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan ya murmure daga rauni da ya ji a baya, wanda ya shafe sama da watanni 2 yana jinya a wannan kakar wasa ta bana, amma kuma ya komo taka leda a ragar Blaugrana. Gaba ɗaya dai Bajamushan ya buga wasanni 16 ne kacal a cikin wasanni 26 da Barca ta fafata a wannan kakar saboda dalilin sa na jin rauni. Mai tsaron raga mai shekaru 31 ɗin da Wato Ter Stegen ya kasance yana jin daɗi sosai a Barcelona, inda ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa masu tsaron gida a duniya. Sai dai kuma zuwa tayi daga Saudiya na iya sa shi ya sake duba aikinsa, wanda yake da kwantiragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa shekarar 2028. A hali yanzu da ƙungiyar Al Ittihad da ke sha'awar ɗan wasa Marc Andre ter Stegen sun kasance suna matsayi na biyar a gasar Saudi Pro League, kuma ta kasance tazarar maki 22 tsakaninta da na farko, wato Al Hilal. Daga cikin 'yan wasan da suka yi fice a ƙungiyar kuma, su 'yan wasan sun kasance wanda suka yi fice a faɗin Turai, kamar irin su dan wasa Karim Benzema, Fabinho da kuma ɗan wasa N'Golo Kante.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.